Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta ɗauki mataki a dangane da bidiyon da gidajen talabijin na Trust TV da BBC suka nuna na ganawa da 'yan bindiga. Bayan mayaƙan ISWAP sun yi barazanar sace shugaban Najeriya Buhari, gwamnan Kaduna ya ce tuntuni ya sanar da shugaban cewar 'yan bindigan na neman ɗauke shi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta Najeriya INEC ta ce za ta yi aikin ba sani ba sabo a zaɓen shekarar 2023 mai gabatowa. Kotu ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan biyu daga cikin mutanen da ake zargi da kashe ɗaliba mai shekaru 5 a duniya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 29 ga watan Zulhajji shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan bakwai shekara ta 2022 miladiya. Da fara kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Da fatan mun wuni lafiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta ɗauki matakin doka a kan gidan talabijin na BBC da Trust TV bisa rahotannin da suka yada a kan 'yan bindiga. Gidan talabijin na Trust TV sun fara tattaunawa da fitaccen ɗan bindiga Bello Turji da wasu 'yan bindiga da kuma wasu mutane akan halin da suka shiga a sanadin hare-haren 'yan bindigan. A kwanan nan ne kuma gidan talabijin na BBC ya ɗauko wani rahoto inda ya nuna bidiyon 'yan bindiga a cikin daji, har suka tattauna da fitaccen ɗan bindigan da ake nema ruwa a jallo, Ado Aleru. Ministan yaɗa labarai da al'adu a Najeriya Alhaji Lai Muhammad ya tabbatar da cewar gwamnati ba za ta zuba idanu gidajen talabijin su ci gaba da lalata ayyukan, wato su ci gaba da tallata ayyukan 'yan bindiga ba. Sannan wajibi ne su ɗauki mataki kamar yadda doka, wato dokar hukumar kafafen watsa labarai ta samar, kuma suka karya ta. A cewar ministan yayin tattaunawa da manema labarai a yau Alhamis a Abuja, ya ce gwamnatin Najeriya za ta ɗauki matakin da ya dace dangane da gidajen talabijin guda biyu. A cikin bidiyon da gidajen talabijin biyu suka nuna, sun bayyana yadda gwamnati ke baiwa 'yan bindiga kuɗin fansa, musamman a jihar Zamfara. Sai dai gwamnatin a baya ta musanta batun biyan kuɗin fansar. Gidajen talabijin guda biyu sun nuna halin da mutane ke shiga a sanadiyar ayyukan 'yan bindiga, tare da ji daga 'yan bindigan akan dalilin da yasa suke yin hakan da kuma abin da suke buƙata domin ajiye makamansu, yadda za a kawo ƙarshen ayyukansu baki ɗaya. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya bayyana cewar tun a baya ya sanar da, wato ya san da shirin 'yan bindiga na yunkurin sace shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Gwamnan ya bayyana haka ne a daren jiya Laraba yayin ganawa da 'yan jarida a Kaduna. Wasu da ake kyauta zaton mayaƙan ISWAP ne sun yi ikirarin kama gwamnan Kaduna da kuma shugaban Najeriya bayan da suka ce sun ƙi cika musu bukatunsu. Mutanen sun yi barazanar hakan ne a cikin wani faifan bidiyo wanda suka fitar, kuma suke ikirarin sace shugaban ƙasar da gwamnan Kaduna. Gwamna El Rufai ya ce tun a baya aka gargaɗe shi da shi da iyalansa akan barazanar sace shi ko iyalansa. Ya ce wajibi ne a yanzu gwamnati ta tashi tsaye tare da mahukunta domin ganin bayan mutanen da ke barazanar sace shugaban ƙasar. Bayan fitar bidiyon da 'yan bindigan suka yi, wato wanda suka watsa kuma suke ikirarin sace shugaban ƙasar da gwamnan Kaduna, gwamnan jihar Neja ya sanar da shugaban tare da nuna masa bidiyon 'yan bindigan. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta bayar da belin dakataccen babban akantan Najeriya Ahmed Idris yau Alhamis.
Alƙalin kotun, Justice Adeyemi Ajayi, ya bayar da belin babban akantan ne da wasu mutane biyu, sannan ya ba su umarnin kada su bar yankin Abuja. Daga cikin sharaɗin belin, sai sun nemi izinin kotu a duk lokacin da suke da buƙatar fita daga babban birnin tarayya Abuja. Sannan kotun ta yi musu gargaɗi akan wajibi su bi umarnin hukumar hana cin hanci da rashawa ta EFCC wanda ta saka musu tun a farko. Hukumar EFCC ta gurfanar da su a gaban kotu bayan da ake zarge su, wato aka zarge su da sace sama da naira biliyan 109. An gurfanar da su a gaban kotun a yau bayan da aka aike da su gidan gyaran hali a zaman kotun na baya, sai yau kuma aka bayar da belin su. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar wa dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, ma da Twitter @matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya kam. Labarin zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka ku dakace mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tabbatar da cewar za ta yi aiki na ba sani ba sabo a yayin zaɓen shekarar 2023 mai gabatowa. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a yayin ganawa da 'yan jarida ranar Laraba a wata ziyarar aiki da ya yi a Kano. Ga cikakkun rahoton. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya bayyana cewar ya ziyarci jihar Kano ne domin ganawa da ma'aikatan hukumar tare da ƙarfafa musu gwiwa yadda za su ƙara ɗaura ɗamba domin tunkarar zaɓen shekarar 2023.
Mu ziyarci ofisoshinmu da ke jihar Kano da kuma mu tattauna da ma'aikatanmu don mu ƙara musu ƙarfin gwiwa. Suna iya ƙoƙarinsu a jihohin. Ya kamata daga Abuja mu ma mu zo mu ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Tun da farko shugaban hukumar ya ziyarci mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero domin neman albarka tare da addu'a a bisa aikinsu. Sannan ya jinjina wa sarkin Kano a bisa haɗin kai da yake baiwa hukumar na ganin an wayar da kan al'umma, musamman wajen karɓar katin zaɓe. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yaba wa shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa ganin yadda yake jajircewa tare da ƙoƙarin samar da hanyoyin sauƙaƙa wa jama'a da kuma ƙoƙarin inganta ayyukan hukumar.
Muna nuna farin cikinmu da murnar cewa Profesa Mahmud yana ɗaya daga cikin 'yan Arewa da ba a Najeriya kawai ba, a duk nahiyar Afirka ana alfahari da shi. A duk makarantun da ya yi a gida da waje, ya bar tarihi mai kyau da inganci. Haka ma abin yake a duk inda ya yi aiki. Muna addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya da basira don ci gaba da irin waɗannan kyawawan ayyuka ga al'umma da ƙasa baki ɗaya. Muna son mu nuna gamsuwarmu da irin ƙoƙari da Kwamishina Profesa Riskuwa da abokan aikinsa suka yi a wannan jiha.
A ziyarar shugaban ta yau, ya gana da 'yan jarida tare da yin bayani kan cewar hukumar ta shirya tsaf domin ganin an gudanar da sahihin zaɓe kuma cikin kwanciyar hankali.
Tabbacin da nake so mu ci gaba da bayarwa ma al'ummar Najeriya shine za mu yi zaɓen da ba sani ba sabo, yadda dokar zaɓe ta zayyana za a yi. Na sha faɗa kuma yana so in nanata cewa ita hukumar zaɓe ba jam'iyyar siyasa ba ce, ba mu da 'yan takara a zaɓen. Hakkinmu shine idan 'yan Najeriya sun yi zaɓe a rumfan zaɓe, mu kare mutunci da martaba wannan zaɓe. Duk abin da 'yan Najeriya suka zaɓa shine sakamakon da za mu bayyana. Saboda haka mun ƙirƙiro da abubuwa da yawa, ciki har da amfani da na'urar zamani wajen aikawa da sakamakon zaɓe daga rumfan zaɓe kai tsaye.
Sannan ya buƙaci 'yan jarida da su taimaka wa hukumar wajen yaƙi da labaran ƙarya domin kawar da shakku da kokwanto a zukatan al'umma. Farfesa Muhammadu Yakubu ya ziyarci ofisoshin hukumar na ƙananan hukumomin Nasarawa, Ungwaggo, Gwale da kuma ƙaramar hukumar Dala domin ganawa da shugabannin yankin tare da ganin yadda ake gudanar da rajistar katin zaɓe ga jama'a. Bayan ziyarar ofishin hukumar na wasu daga cikin ƙananan hukumomi a jihar Kano, shugaban hukumar INEC ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ya yaba wa shugaban hukumar na jihar Kano Farfesa Riskuwa Arabu Shehu bisa jajircewarsa domin ganin ayyukan hukumar sun tafi yadda ake buƙata. Sannan shugaban ya gana da ɗaukacin ma'aikatan hukumar zaɓe na jihar Kano ƙarƙashin shugaban hukumar Farfesa Riskuwa Arabu Shehu tare da ƙarfafa musu gwiwa wajen ganin sun ci gaba da jajircewa akan aikin su kamar yadda suke a halin yanzu. Shugaban hukumar ya samu rakiyar kwamishinan zaɓe na yankin Arewa maso Yamma da wasu daga cikin masu mukamai a ofishinsa daga babban birnin tarayya Abuja. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Wata babbar kotu a Kano ƙarƙashin mai shari'a Usman na Abba ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wato mutanen da ake zargi da hallaka ɗaliba mai suna Hanifa Abubakar. Kotun ta yanke hukuncin ne a yau Alhamis bayan karɓar shaidu daga ɓangaren masu ƙara wanda hakan ya tabbatar da aikata laifin. An yanke hukuncin kisan ta hanyar rataya akan Abdulmalik Tanko da wanda ya taimaka masa Hashimu Isyaku bayan tabbatar da sun aikata laifin. Tun a watan Disambar shekarar 2021 aka yi garkuwa da Hanifa Abubakar, kuma daga bisani aka gano gawarta bayan an hallaka ta wato ta hanyar bata maganin bera. Fatima Abdulmalik kuwa mata ga Abdulmalik Tanko za ta shafe shekaru 2 a gidan gyaran hali kasancewarta uwa kuma tana da 'ya'ya. Sannan Hashimu Isiyaku zai shafe shekaru 2 a gidan gyaran hali sannan a zartar masa da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Tun a baya shugabanni daga ɓangare daban-daban ke shan alwashin shigewa gaba don ganin an yanke hukuncin tare da zartar da shi domin ya zama izina ga masu tunanin hakan a gaba. Gwamnatin jihar Kwara ta baiwa ma'aikatan jihar hutun kwana guda domin zuwa kammala rajistar katin zaɓe. Gwamnan jihar Abdulrahman Abdulrazak ne bayar da hutun tare da ayyana gobe Juma'a a matsayin ranar hutun domin kammala rajistar katin zaɓen. Matakin hakan na zuwa ne yayin da ya rage saura kwanaki 3 a rufe rajistar katin zaɓe baki ɗaya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta sanya ranar 31 ga watan Yulin da muke ciki a matsayin ranar da za ta rufe rajistar katin zaɓe.
Gwamnan jihar ya buƙaci 'yan jihar da su yi amfani da hutun domin yi ko kammala rajistar katin zaɓe ga waɗanda ba su da shi ko kuma gyara ga wanda nasu ya samu matsala. Jihar Kwara ta bi sahun sauran jihohi a Najeriya waɗanda suke baiwa ma'aikata hutu domin yin rajistar katin zaɓe yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2023. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin duka na abokanan aiki, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.